Addu'a Allah ya nuna maka wannan wata a cikin kwanciyar hankali da ƙarfin lahiya da kuma lokaci da samun dacewa wadda za ka bauta ma Allah, ka kwashi ainihin lada, lada da garaɓasa mai yawa wadda take ciki. Kamar yadda abu na biyu wanda ake tarban watan azumin Ramadan da shi, shi ne tauba, tuba. Mun san da cewa tuba kowane lokaci musulmi ya kamata a ce kana yawan tuba. Shi yasa Allah yake kiran masu imani, yake cewa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba ku koma ga Allah gaba ɗayan ku, ya ku masu imani. Ba dan komai ba sai dan ku samu rabauta, ku samu tsira. To kowa daga cikin mu a nan ya san da shi ba masumi ba ne. Wato cikin mu babu mai iya buga ƙirjin cewa shi baya da zunubi ko baya da kuskure. Annabawa ne kadai Allah ya tsare su, ba ma Allah ya tsare su, ma'asumai ne su. To kenan kaga tunda kana sabo, mi ke kama da kai? Ko da yaushe ka rinka tuba, ko da yaushe ka rinka tuba. Wanda wannan yana daga cikin abin da ke bakanta ma shi dan rai, baya jin daɗi. Ya yi so in ka saba ma Allah, to kada ka tuba kuma ka ci gaba da sabon. To Allah cikin tausayin shi da rahamar shi sai ya buɗe mana wata ƙofa wadda ake kira babu tauba, ƙofar tuba, wanda idan kai ɓaramɓaramar ka, kai sabon ka, kai abin da ka aikata, kai nadama, to an baka damar kana iya tuba ka koma ga Allah. Matukar dai ba mutuwa kai ba. Inna Allah yaqbalu tawbata ahadikum ma lam yugharghir. Allah yakan karɓi tubar ɗayan ku matuƙar bai zo halin gargara ba, kamar yadda hadisi ya tabbata Jami'ut Tirmidhi. Wa laysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an walal ladina yamutuna hum kuffar. Allah ya ce babu tuba ga waɗanda suke aikata miyagun ayyuka, su ƙi tuba sai mutuwa ta zo musu. Wannan Allah baya karɓar tubansu. Kamar yadda waɗanda suka mutu akan kafirci Allah baya karɓar tubansu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbata hadisi wanda al-Imam Muslim ya rawaito. Annabi yake cewa ya ayyuhan nas tubu ila Allah, ya ku mutane ku tuba ku koma zuwa ga Allah. Yace fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Duk ini ina tuba in koma zuwa ga Allah su 100, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan manzon wa kenan, shugaban annabawa da manzanni, shugaban masu imani kenan, wanda Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Zunubi annabi da wanda ya gabata da wanda ma zai zo gaba tun yana da rai, Allah ya ce duka an yaye. Amma kuma duk ini yakan tuba so ɗaya. An fahimci wannan? To kaga wannan yana karantar da mu cewa a dunkule musulmi a kowane lokaci yana tuba. To musamman idan aka ce ga wani zamani nan na tinkarar ka wanda yake lokaci ne na ibada, to a wannan lokacin kana da buƙatar ƙarin tuba. Saboda me? Domin kuɓuta daga shu'umcin sako da zunubi. Kusan zunubi yana da shu'umci. Zunubi yana da gurabe da ababen da yake aiwarwa. Yana daga ciki, zunubi yana nauyaya bayanka, ya hana ka aikata aikin alkhairi. Ba ku ga shi yasa Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka.
Allah ya ce mun kada maka kai annabi, mun kada maka zunubanka, wanda wannan zunuban naka an qada zahraka, sun nauyaya gadon bayanka. Ashe zunubi yakan sa me? Yakan sa kai nauyi. Wato sabon Allah zai iya sa ka durƙusa ga ayyuka alkhairi, kana ganin nauyin sabon da yake tare da kai sai ya hana ka motsawa domin ka je ka aikata aiki alkhairi. Kuna fahimtar wannan? To kenan kaga idan Ramadana ya zo, wanda wata ne na ganima, wata ne na alkhairai, wata ne na ibada, sai isko ka dankare da zunuban da baka tuba ba, to wannan zunuban za su iya zamantowa nauyin da zai danne ka ya hana ka ribantar wannan wata. Musamman ku lura, yana daga cikin shu'umcin zunubi, zunubi yakan aiwar da zunubi kamar yadda alkhairi yakan aiwar da alkhairi. Idan ka yi zunubi so guda, wannan zunubin guda ɗayan da ke zai jayo ma wani zunubi na biyu ne wanda za ka afka. Idan kuna so ku fahimci wannan da kyau, duk sabon da baka taɓa yin shi ba, za ka ga rana ta farko da ka fara yin shi a hirgice kake. An fahimci wannan? To kaga yanzu ka yi so ɗaya. To wannan so ɗayan da kai zai iya jan ka zuwa ga aikata na biyu. To za ka ga in ka zo yi a karo na biyu, yadda kake jin tsoron zunubi a karo na farko, ba ka tsoron shi a karo na biyu haka. To shi zai sa ka yi yau, na yau ya jawo na gobe idan baka tuba ba, na gobe ya jawo na banda gobe. To haka sai zunubin ya sai kai da zuciyar za ta yi tsatsa ta lalace, ya dace daidai da maganar Allah da yake cewa kalla balrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Da haka idan kana da zunubai baka tuba ba, wannan zai sa kai ta ƙara wasu sako. Shi yasa annabi yake cewa a hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito, a duk lokacin da mutum yayi sako, asalin zuciyar ka fara ce fes. Idan mutum yayi sako sai zama to an sanya mai wani bakin ɗigo a zuciyar shi. Idan ya tuba sai a shayi zuciyar ta dawo yadda take. Idan bai tuba ba ya ƙara wani sabo, a ƙara baki. Idan bai tuba ba ya ƙara wani sabo, a ƙara baki, har yake da zuciyar za ta yi baki. To in zuciyar ta yi baki, wannan zai sa a zo a yi ta kwankwasa zuciyarka da alheri sai ya kasa rasa. Shi yasa za ku ga wayanda ba su tuba daga zunubansu, ba mamaki za ga wani ko azumi ya kama sai ka ga duk abin da yake na sako bai daina ba, kuma duk alherin da ake ƙoƙarin yi shi ban da shi. Wani azumin zai kama ko sallar baya, wani azumin zai kama amma cikin azumin ma kwankwadar giya yake, wani azumin zai kama cikin azumin ma yana zina. Wannan yana daga cikin shu'umcin sabo. Shi yasa malamai suke cewa kafin azumi ya kama, lalle mutum ya ƙoƙari ya tuba, ya gyara alaƙar shi da Allah. Kuma daman ɗabi'ar mumini ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Mumini bai tabbata akan sako wanda ya san Allah ya haramta. Ya zama to kullum abu ɗaya ake, abu kaza ka san zunubi ne kai, ka ƙara maimaita, kai ka ƙara maimaitawa. To mumini baya da goma akan wannan. Da haka wannan shine guzurinka na biyu wanda ake tarban watan azumin Ramadan da shi. Abu na uku, malamai sukan ce yana daga cikin ababen da ake tarban azumi da shi, biyan bashin azumin da yake a wuyanka na baya. Qada'u ma fi zimmati min as-siyam as-sabiq. Abin da yake kan wuyanka na azumin da aka bi ka a baya, ka yi ƙoƙari ka biya shi kayan wani azumi ya isko shi. An fahimci wannan? Tunda ka'ida azumi na Ramadan farilla. To idan ya zamanto azumi ya kama kana da wata lalura wadda ta sa baka ɗauki azumin ba ko ta sa ka aji, to lalle wajibi ne a kanka ka yi ƙoƙari ka ramka wannan azumin kahin na baɗi ya zo ya isko shi. Misali, mutum ne baya da lafiya ko kuma yana cikin balaguro. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda baya da lafiya ko yana cikin balaguro, ya aje azumi, ya kididdiga waɗansu kwanaki bayan azumi ya ranka. To sai a ce tun daga Ramadana na bara an yi ta bin ka bashi, sai da aka yi shekara guda ce har wani azumi ya zo baka ranka ba.
Wannan ya nuna kana da sakaci da raunin imani game da addininka. An fahimci wannan? To kuma lokaci na ƙarshe da dama ta ƙarshe da ke gare ka na ramkon azumin Ramadana shine wannan watan Sha'ban. Ita ce dama ta ƙarshe. Shi yasa malamai suke cewa baya halatta sam mutum ya jinkirtar da watan azumin Ramadan, ramkon watan azumin Ramadana bayan watan Sha'ban ya kama, baya halatta jinkirta. Saboda hadisin Abu Salama ibn Abdurrahman wanda ya rawaito daga Aisha radiyallahu anha, kamar yadda yake a cikin Sahihul Bukhari da Sahih na Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama mai ɗakin shi wato Aisha take cewa kana yakunu alayya sawmu min Ramadana fama astati'u an aqdiyahu illa fi Sha'ban. Takan iya yiwuwa a bita bashin azumin Ramadana na shekarar da ya gabata, ba ta iya samun damar rankon shi sai a cikin watan Sha'ban. To kaga ashe rankon watan azumin Ramadana gini kan wannan hadisi wajibi ne, amma muwassa. Kusan malamai suna da wajibi iri biyu, sukan ce alwajib almuwassa da alwajib almudayyaq. Wajibi wanda yake mai yulwa shi da ce abu kaza farilla ne gare ka a kanka, amma baka dama daga lokaci kaza har lokaci kaza kana iya kai shi. Wannan zai zama wajibi ne muwassa wanda yake da yiwuwa. Kaga daga lokacin da ka sha azumin Ramadan na bara, to an baka damar ranko har zuwa ƙarshen watan Sha'ban, har zuwa lokacin da idan ya kawo a cikin Sha'ban ba za ka iya rankon abin da yake a kanka ba. An fahimci wannan? To akwai kuma wajibin da take yanke ne ake so ne. Wannan wanda malamai suna tattauna waɗannan al'amurra a cikin ilimin usulul fiqh. Shi yasa al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah yake cewa wa yu'khadhu min hirsiha ala dhalika fi Sha'bana annahu la yajuzu ta'khir al-qada'i hatta yadkhula Ramadan akhar, kamar yadda yake a Fathul Bari. Yace wannan maganar ta Aisha tana nuna mana cewa kwaɗayin da Aisha take yi ta yi rankon abin da yake kan wuyanta na azumi a cikin watan Sha'ban, wannan na nuna cewa shi baya halatta mutum ya bar azumin da ya wuce na bara har na bane zuwa ya shi. Wannan ya nuna haramun. Da haka idan mutum ya yi sakaci azumin bara ya isko na bana, to akwai ababe a kanka guda biyu. Na ɗaya, ka saba ma Allah, akwai zunubi a kanka wanda wajibi ne ka tuba daga wannan zunubi. Na biyu, akwai fidiya a wuyanka, wanda wannan fidiyar cewa duk wanda ya bar azumin Ramadan sai da wani azumi ya zo ya isko shi, fatawar sahabbai radiyallahu anhum shine sai ka ramka azumin kuma sai ka ciyar. Da haka akwai zunubi akan wannan, dole sai ka tuba. Sannan na biyu, bayan azumin bana ya kama ka'ida, to sai ka ramka abinda aka bi ka a bara, sannan kuma sai ka ciyar. To waiwayo a don tafiya. Galibin mata idan ka bincika yakan yi wahala ka samu mace da a rayuwarta babu bashin azumi ko ɗaya a wuyarta. Fattish ta ji insha Allah. Ka bincika, ko da tsohuwar ka ce ka tambaye ta. Ba wani abin kunya bane, ka'ida ce ta musulunci. Ka faɗakar da ita cewa azumi wanda aka yi sha a baya, daga lokacin da mace ta balaga ta fara ganin jinin haila, misali tana shekara 12 ta fara ganin jinin haila, to ba lalle bane ya zama tana azumi a wannan lokacin, musamman a ƙasashen mu wanda akwai sakaci. To sai ka samu wata ta shekara 20 ko da biyar da balaga, to amma duka duka lokacin da ta fara ba addinin muhimmanci bai wuce shekara 3, shekara 4 ba. Da aka sai ta ɗan liso abin da aka bi ta bara bara wancan ta ɗan biya. Wancan shekaru 20 da suka wuce ina suke? Wallahi suna na auyen ki, sai kin biya su sosai ma. Wajibi ne, baya faɗuwa, kuma ba a ciyarwa a madadin shi. A to ban san nawa ake bi ba, ki kiyasi da kirdado. Misali, kin san da tun da kika fara jinin haila a duniya baki taba wuce cikin azumi sama da jinin kwana 5 ba, to sai ki ɗauka biyar biyar gida 20, sai ki fara ramko. Eh, kuma kowane ramko tare da ciyarwa, saboda sakaci ne. Amma idan aka bi mace misali ko namiji azumi na bara, kuma ya kasance yana ta rashin lahiya misali, saboda rashin lahiya ya sha, amma yana ta rashin lahiya, yana ta rashin lahiya, sai da azumin bana ya zo ya isko shi bai warke balle iya ramko ba. To wannan in azumin bana ya huce na baɗi, in azumin bana ya zo ya huce, zai yi ramkon na bara ba tare da ya kafara, saboda shi ba sakaci yayi ba. An fahimci wannan? Kamar yadda muka gani, asuli mutum ya ƙyale azumi sai wani azumi ya zo ya isko shi, sakaci ne da rauni imani da addini, in dai ba wata lalura ba ta ainihin hana mutum. Da haka wannan yana daga cikin ababen da ake tarbar wata azumin Ramadan su. Kamar yadda malamai sukan ce yana daga cikin ababen da ake tarbon azumin Ramadan shi murna ta tarbon shi, shi azumin da kai wanda subhanallah, wannan duk wani musulmi mai imani a zuciyar shi, ba ka sanin lokacin da za ka ji zuciyarka take shauƙin a ce wata azumi na zuwa, musamman da Sha'ban ya kama, sai ka ji ranka na shauƙi, zuciyarka na kwaɗayi, tana marmarin a ce watan ya kama. Wani lokaci kai ko da fashi, musamman kun san idan watan azumi ya kama, Allah yakan buɗe ƙoyoyin rahamar shi, har talaka yana murna a ce watan azumi ya kama, tare da ya san da cewa wata ne wanda ake kashin kuɗi da yawa, amma za ka hankalin shi ba zai tashi ba. Kai da kanka wani lokaci idan watan azumi ya wuce, kai waiwaya baya, kai kirda don abin da ka kashe, za ka ce anya ko ni ne. Za ga watakila a yini wanda ba watan azumi ba, ga yini ba ka wuce ka kashe jika 2, jika 3, watakila har jika 5. Amma watakila ya azumi ya kama a ini ɗaya, a dare ɗaya, daga bayan la'asar zuwa buɗe baki sai kashe jika 10. Sai azumin ya wuce sai ka ce ashe inda na tara da jika 100 ga zaka. Haka ne kuma gaba? To wannan wata rahama ce ta azumi. Za ku ga Allah ya sauƙaƙe ababe. Duk da ƙetar 'yan kasuwan nan, wanda komai za ga sun ƙara mai wuri, komai ya ƙaru. Abin da ke dala 20 sai ya koma 40 ko ya koma 30. Abin da ke jika ya koma jika da 50. Komai zai hau. Amma haka kuma za ga Allah ya buɗe maka kowa. To da haka, duk abin da yake alkhairi ne da falala ta Allah, to wannan musulmi yana murna da shi. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kamar yadda yana da cewa abin da ake tarbar wata azumin Ramadan da shi, neman ilimi game da hukunce-hukuncen azumin Ramadan. Ku lura, mun sha bayani ba su ɗaya ba su biyu ba cewa ilimin addini gida biyu ne. Akwai ilimin da yake wajibi ne akan ka, fardu ain, wanda wani bai ɗauke ma wani. Akwai ilimin da mustahabbi ne neman ilimin shi. To ƙa'ida, duk abin da yake farilla, to neman ilimin shi farilla ne. Azumi mene ne? Farilla ce. Ba wai farilla kaɗai, rukuni, rukuni ne daga cikin rukunin addinin musulunci. Ashe kaga wannan ya nuna cewa wajibi, dole, tilas, farilla, sai ka nemi ilimi game da wata azumin Ramadan. Sanin waɗannan hukunce-hukunce na azumin Ramadan za ka yi shi da gwargwadon mai, gwargwadon iyawarka. Na ɗaya, ka san mene ne ma azumin da mi ke karya azumi. Waɗansu ilmummukan ba mamaki ba su zo a hankalinka ka nemi sanin su, sai matsalar ta kama sai ke gaugawa, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, sai ka shiga tambayi malami. Wanda a yanzu da muke magana nan, a wannan zamanin nan, samun ilimi game da hukunce-hukuncen azumin Ramadan yana da sauƙi. Hanya ta farko, akwai littattafai da malamai suka rubuta. Na ɗaya, akwai littattafai a rubuce da Larabci, akwai na Hausa, akwai na Faransanci, akwai na Turanci, da yaruka daban-daban. Na biyu, ga malamai nan ko'ina, wanda za ka iya zuwa ka koyi ilimin azumin game a wajensu. Sannan abu na uku, ko da baka zo wajen malami ba zahiri, za ka samu wani lokaci malami zai iya zauna ya saka karatun wani littafi wanda yake bayanin hukunce-hukuncen azumin Ramadan. Sai ka je ka nemi kasusuwa kahin azumi ya shigo ma, sai ka saurare su kaf kahin azumi ya zo, kana da cikakken ilimi. Kuma ba mamaki wannan aikin da kai bana na neman ilimin azumi da ka saurari darussan malami, shi ke nan ka gama da wannan wajibi har ƙarshen rayuwarka. Sai dai ɗaiɗaikun waɗansu matsalolin da za su iya gitowa. To amma za ka samu mutum ya shekara 30, ya shekara 20, 25, 40, 50, 60, bai taɓa yin wannan ko so ɗaya ba a shekara. Duk shekarun da bai taɓa yi ba. Da haka shi ke sa sai ga duk shekara abin da baka sanin nan ba game da azumi har yanzu ne baka san shi ba. Dan ibadar da galibi sai shekara shekara take kama, kamar azumi na farillar Ramadan, samun ilimi game da mai sauƙi ne. Mai sauƙi ne. Da haka za ka iya bibiyar darussan malamai. Akwai yadda ba ma littafi ba ne malamai ke sa, wani lokaci hudubobi ne. Da haka malamai za su ta yin hudubobi game da hukunce-hukuncen azumi, sai ka bibiyi waɗannan hudubobi. Ko kuwa a misali muhadarori ne, darussa, silsila. Yanzu daidai da yanzu misali akwai silsila da muka yi zaman yi, Kunuzul Fawaid. Duka duka minti nawa ne a kafofin sadarwa? Minti 5, minti 7, minti 10, minti 15 in yayi tsawo. Kaga sannu sannu sai ya zama duk hukunce hukuncen azumi kusan ka san su. Shi ke ka huta, ka samu kuma zaka fa'idantar da iyalinka, zaka fa'idantar da wanda kake zaune da su. Amma za ka ga duk da haka mutane suke sakaci. Da haka neman ilimi game da azumin Ramadan wannan wajibi, wannan abu ne wanda yake wajibi. Shi yasa wani lokaci za ga cikin azumin waɗansu fatoyi za su rinka zo maka, sai ka ji ana ta ɓaran ɓaran. Yanzu akwai daga cikin fatoyin da idan ba manta ko a Sheikh Salih Fauzan ne ko a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen aka tambaya kai. Ango ne ya aure, da su da matar ashe duk jahilai. Kawai da ya yo sha da rana da azumi kawai sai ya kwanci a wuce wuta. Kuma wannan an yi ba so ɗai ba so bi, an yi ga yanan barkatai, shi ba bai sani ba. Wanda kaga jima'i ɗaya idan kai da matarka cikin watan azumin Ramadan da rana bayan kuna da azumi, ba ƙaramin tashi hankali ba. Misali a ce an barka da kafara wata azumi shaharai mutatabi'ain, to kai wannan so biyu, wata nawa kenan? Ha? To sai kai so biyar. Ƙarshen ta sai rayuwarka ta ƙare kusan kana rabu. To kaga me ke kawo wannan? Jahilci. To kuma kun san jahilci akwai lokacin da ake iya baka uzuri akan shi, akwai lokacin da kuma ba baka uzuri game da jahilcin shi. Malamai sukan ce kuma yana da gaskiya ababen da mutum yake tarbon azumin Ramadan da su. Ƙoƙarin sabawa da waɗansu ibadodi kahin azumin da kanshi ya kama. Kamar yanzu misali, kun ga ya zo a Bukhari da Muslim a hadisin Aisha radiyallahu anha, wanda take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan kasance a rayuwar shi zai yi ta azumin nafila ya tayi ta har su ce kai ba zai sake buɗe baki. Wani lokacin kuma sai ya bar azumin nafila kawai sai ya ta buɗe baki, ya ta buɗe baki baya har su ce ba zai sake azumin ba. Haka yake a rayuwar shi. To amma da an ce ma watan Sha'ban ya kama, to Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ta yin azumi har ya kai da Aisha take cewa kai babu wani wata ma wanda Annabi yake azumtar mafi yawan shi sai dai watan Sha'ban sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, Usama ibn Zaid ke ya ce na ga Annabi kana azumi mai yawa cikin watan Sha'ban, irin azumin da baka yin shi a wani wata sai dai a Sha'ban. Yace eh, wannan wata ne wanda mutane suna gafala daga gare shi, wata ne wanda mutane suke gafala daga gare shi, wanda yake tsakanin Rajab da Ramadan. Sannan kuma wata ne wanda ake ɗaukaka ayyukan bayi da suke aikata zuwa wajen Allah. Ba duk abin da muke Allah ya sani, amma ka Allah ya tsara duk watan Sha'ban ana ɗaukaka ayyukan bayi.
To annabi ce ina son lokacin da aka ɗaukaka aiki na ya zamanto akwai azumi a ciki. Kamar yadda akwai ɗaukar ibada da ake yi, ayyukan bayi da ake yi na sati-sati, ranar Litinin da sauransu. An fahimci wannan? To kaga in ya zamanto tun a watan Sha'ban ka yawaita azumi, kaga Ramadan ya kama mai dama jikinka ya saba. To amma da yawa daga cikinmu tun watan azumi da ya sha azumi, ya sha ruwa, to ya hau ban kwana kenan da azumi. Sai me? Sai wani azumin ya dawo. Da haka za ka isko ranar nan ta farko ko goman nan na farko, to azabu azabar shadida. Zai ga an maka azaba mai tsantsi, ka ji ka wahala ka kosa. Amma wanda ya saba sai mamaki ma ka me ya wani sai ya ce me ya abin da an fahimci wannan? To kaga wannan duka me saboda rashin sabo ne. Dan haka wannan yana daga cikin ababen da mutum yake iya, yana da cikin ababen da mutum yake iya tarban wata azumi da su. Kamar yadda yana daga cikin ababen da mutum yake tarban wata azumin Ramadana da shi, yin ƙoƙarin tsara shi wata azumin da kanshi. Kamar kahin azumi ya zama, kahin ya zo, ya zama to kana da barnamij, tsari. Shi yasa malamai suke cewa abu na farko, duk wani aikin da zai iya shagaltar da kai daga yawan ibada idan azumi ya kama, to in ka san kana iya yin wannan aikin ka gama shi ko ka rage shi kahin azumi, to kai ƙoƙari ka gama shi ko ka rage shi kahin azumi, saboda ka samu damar me? Damar yawan ibada. Shi yasa daga cikin magabata akwai wanda idan aka ce azumi ya kama, shago ma suke rufe. To sai mutum ya koma masallaci, daga tilawa sai nafila sai karatun Qur'ani sai yin azumi sai yin ibadodi. Saboda me? Gani yake kwatan azumin Ramadan ɗin wani lokaci ne ƙarami wanda zai zo ya wuce. In ya wuce kun ba lalle ba ne a sake gare shi. A gani ko ba gaba? Da haka irin su Amr ibn Qais, shi tun a watan Sha'ban ma yake rufe shagon shi. Ba hana ce ku je ku rufe shagon ku. Misali nake ba ku, wanda ya san zai iya. Misali zaka iya, akwai ya danganci nau'in sana'a. Akwai sana'a daga abinci ne da abun sha, kaga da rana ba ne ga azumi ba da buƙata ka, sai in dare yayi ko sai maraice. To da sai kawai sai kai kwancin ka gida, ko kawai ka je masallaci ka zauna kai ta tilawarka. Abin da nake ni kai kwancin ka gida ba wai kai ta kwana ba, inda Ramadan ba watan kwana ba. Ka zauna ka gida cikin iyalinka, ka yi tilawa, ka saurari darussa, ibadodi, ka huta, jikinka ma ya sara. Musamman 'yan kasuwan nan wanda mutum yana ta Safa da Marwa tsawon wata 12, wani in ba mutuwa ko sallah ba a magani shi gidan shi. Da rana ayan su ce sun gan shi ƙarfe 10 yana gida, to sai dai mutuwa ko kuma in sallah ta kama. To ko kuma misali mutum ne wanda yake sana'ar talla, kana iya tsawon shekara ya zama to kana wani ɗan asusunka wanda da azumi ya kama ka ce in wata ya azumi kama kai ba za ka yi talla ba, saboda wala Allah wannan zai iya galabaitar da kai ka wahala, ba za ka yi ibadu ba. Za ka yi wannan misali, an fahimta? Amma ku ba muna cewa yin aiki haramun ba ne, a kawai samun dama ce ta ƙarin yawan ibada. Da haka idan wannan bai kama, idan ba ka yin wannan na gaba ɗai, to shi ke za ka iya ka tsara lokacin. Ku duba, mutum ya zamanto kana da tsari a rayuwarka, kullum ga abin da ka sa gaba, ko duk sati ga abin da ka sa gaba, ko duk wata ga abin da ka sa gaba, ko a bana ga abin da ka tsara wanda kake so ka cimma kayan ƙarshen shekara. Wannan tsari ne wanda musulunci ba ya kare shi. To amma kun san wani abu, da yawan muna tafiya ne ba tsari, barkatai ne muke tafiya. Yanzu da yawa daga cikin mu a yanzu da nake magana bai san gobe menene program ɗin shi ba. Abinda da yake ƙoƙari yanzu a dai kwanta. Da haka in ya tashi da safe ne zai san ina zai yi.
An fahimci wannan? To rishin kasantuwar ba mu saba da irin wannan ba, sai yasa in aka samu cikinmu wani mai irin wannan tsarin, to sai mu wahalar da shi. Kuma fahimci wannan? Yanzu wanda gobe tun daga bayan sallar asuba har magariba ya tsara abin da zai, to kana da aure baka gaya mai ba, kenan kaga baka cikin tsarin shi, to sai ka kutso. In ya ce ma ka hakura, sai a ce to kaji matsalar shi. Musamman kusan wa aka hima wannan? Ɗalibai da malamai aka hima. Mutum misali yana da walimar aure, kuma yana so ya gayyace ka kai mai wa'azi. Tsakanin kai kuɗin auren shi da tanadin auren, hatta anko, uniform, komai an tsara wata 2 kayan auren. To amma kai da ake so ka zo kai wa'azin walimar, sai an zo auren da marece bayan la'asar, sai a ce malam, bayan isha'i muna so ka zo kai mana wa'azi. Saboda haka ke kai konko ne, haka ke ta yawo, bakan leda ce yawo. Kun san bakan leda ka haɗu cikin unguwa ka take ta yawo ba da tsari, haka ya ɗauke ka, kana zaman jiran ne ya gayyace ka. In ka ce baka zuwa kuma sai zaman to me, sai mutum ya ce bai shi daɗi ba, saboda kai baka da tsari ne a rayuwa, baka da. To ya kamata a ce idan azumi ya kama, tun a Sha'ban ka tsara wai azumin bana menene zan saka. Misali, na iya karatun Qur'ani gaba ɗaya, sai in ce to ina so azumin bana zan sauke Qur'ani su huɗu. 10 na farko sauka su ɗaya, 10 na biyu sauka su biyu, 10 na ƙarshe, kwana 5 ɗin shi na farko zan sauke Qur'ani, 5 na ƙarshe in sauke Qur'ani. To yanzu wannan manufar da ka ɗauka, sai ka neman mata lokaci, sai ka duba a tsarin rayuwarka daidai wani lokaci za ka iya karatu. Bayan sallar asuba ne za ka yi ta tilawa, ko a bayan ka yi sahur kahin a yi sallar asuba, ko a da sahe, ko a bayan azhar, ko bayan la'asar, ko a bayan ma da dare. Kun san kamar yadda muka taɓa wannan bayani a cikin watan azumin Ramadana, karatun Qur'ani da dare ya yi falala sama da rana. An fahimci wannan? In ba fahimta wata za mu ƙara shi, amma idan ba kuma ta mun taɓa wannan bayani. An fahimci wannan? To saboda me? Kaga ko da daren nan duk wata gajiya da kasala da kake shi yayi me za ta yi, za ta iya. Da haka za ka iya daga 11 na dare, daman galibi a cikin Ramadan mutane ba za yi kwana suke ba. Za ka iya ce daga 11 na dare zuwa ƙarfe 1 na dare, ko daga 11 na dare zuwa 12 na dare kawai tilawa Qur'ani. Za ka iya haddade wannan hadafi. Ko misali ka ce bana ina so, musamman wannan idan baka da ƙarfi sosai, tun ka azumi ya kamata ce ka yi irin wannan tsari, ka shirya ina so in yi buɗe baki na kwana 10 misali. Za ka yi ta tara 'yan kuɗaɗenka da 'yan ababenka, kuɗaɗen da kake ganin suna iya sauraron ka, suna da kyakkyawar manufa, kana iya kai musu shawara, wane da wane ku zo mu haɗa, ku samu ko kwana 10 ko kwana 5, kai ko da kwana 1 ne a unguwar mu yi wa talakawa buɗe baki. Wannan hadaf. Yanzu kaga wannan matsalar mun yi ta bayanin ta, an yi shu ya yi shurin masaki a garin nan, amma har yanzu imanin ya kasa motsa. Waɗanda sai dai talakawan ne in ya motsa to ko abin da mutum ya yi a ɓoye wanda, amma dai a zahiri ina ne duk garin nan kaf za ka ce idan azumi ya kama ga masallacin da za ka je ka gwangwaje abinci lafiyayye, sannan ka tashi ka nuna ƙiyarka. Ni dai ban san shi ba, akwai? Ha? Babu masu kuɗi ne garin nan? Ha? To ba sai mai kuɗi ba, ba sai masu kuɗi ba. Dan da yawa mukan bai alkhairai ne sai mu ce sai masu kuɗi. Yanzu nan da za mu yi dala ɗari ɗari duk sati tsawon shekara, nawa za mu iya tara? Suna da yawa. Suna da yawa. Wani lokaci sai mun jira wani daga ƙasar Qatar ko daga Misra ko daga Libya ko Kuwait ko Saudiya. Can ɗin ma waɗansu su haɗaka ce suke. Ma'aikata ne, mutum ya ce duk ƙarshen wata ya ba da dinar kaza, sai su har haɗa sai su ce a turo Afirka, abinda za ku iya yi kuma.
Amma sai game muna da sakaci game da wannan. Ko kuma misali, ɗalibin ilimi, za ka iya haddada waɗansu littattafai, ka iyakance waɗansu littattafai, ka ce wannan littattafan bayan karatun Ƙur'ani da zan yi da ƙiyamun layl da kaza da kaza da kaza, zan yi ƙoƙari kahin azumi ya ƙare littafi kaza ya zama to na fara shi tun da farko har ƙarshe na yi muraja'a shi. Misali, ɗaya daga cikin shuruh na usulul thalatha, ko ɗaya daga cikin sharhukan kitabut tauhid, ko misali littafan tafsiri, karanta tafsirin Jalalaini gaba ɗaya, ko misali ka ce a wannan azumin zan karance tafsirin Ibn Kasir gaba ɗaya, ko idan kana da himma aliya ka ce zan karance tafsirin Ibn Jarir kaf. Akwai ɗalibin da ya taɓa karance Majmu'ul Fatawa gaba ɗayanta ta Shaykhul Islam a cikin wata azumin Ramadan. Saboda ulul himma, in kana da himma mai ƙarfi za ka yi ababen da wani ma in ya ji su sai ya yi mamaki. Kaga wannan me ya zama to kana da hadaf, kana da abin da ka tsara wanda za ka yi idan azumi ya kama. Amma mutum ya zama to a cikin azumin ma baka da tsari, a cikin azumin ma baka da tsari. Yanzu misali, ko da karatun Qur'ani, ko da baka iya Qur'ani gaba ɗaya ba, ba ka iya izo ɗaya ba, shikenan, to sai ka yi maka tsari. Duk kullum zan karanta shahi biyu. Fattaqullaha mastata'tum, kuwa gwargwadon yawa. Akwai sahabin da qul huwallahu ce iya, amma da ita yake qiyamul layl gudan dare. Wani sai ya ji ya ce kai, ka ji qiyamul layl da qul huwallahu sai kamar ta yi kaɗan. Shi ne sai annabi ya ce innaha la ta'dilu thuluthal qur'ani. Qul huwallahu ɗin nan daidai take da ɗaya daga cikin hukun Qur'ani. Kidan karkare na abin da ke gare ka. Kana iya hada da saurari. Misali, za ka iya ɗauka ka ce ka yi, tunda baka iya Qur'ani ba gaba ɗaya, ka ce idan azumi ya kama, Qur'ani na da izo, yana da sura 114, to sai ka raba surorin nan a yini cikin kwana 30. Ka ce za ka saurari Qur'ani kaf tilawa. Musamman ka nemi malamin da in kana sauraron za ka shi kira shi na maka tasiri. Za ka yi sauƙi sau ɗaya, sau biyu, sau uku da saurare. Yadda yana karanta Qur'ani yake samun lada, haka sauraren shi yake samun lada. Shi yasa za ku ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sanya sahabbai su karanta yin shi, irin su Abdullahi bin Mas'ud. Ko misali, za ka yi ɗaukar tsarin bana zan rinka zuwa majalisai na ilimi da malamai ke. Ba mamaki za ka samu malamin da cikin azumi bayan sallar asuba akwai minti 10 ko 15 da yake zaunawa ya ilmantar da mutane game da matsalolin azumi. To sai ka ƙayyade kullum bayan asuba inda za a yi darasin kana. Ko kuwa a majalisin tafsiri misali, akwai masu yi bayan sallar asuba misali, ko kuwa bayan sallar azhar misali, ko bayan sallar la'asar misali, ko bayan sallar isha'i bayan an gama tarawih, sai ka sa makanka za ka saurara. Ko in duk wannan bai saura gare ka ba, za ka yi tsarin sauraron waɗansu darussa na wani littafi ko tafsiri na wani malami wanda za ka rinka bibiyo a kafofin sadarwa. Kuma alheran suna da yawa. Kana aika saurari Qur'ani, kana aika saurari tafsirin shi, kana aika karanta, kana aika halarci tafsiri, dukkan aikin da ya sauka gare ka sai ka hada. To da haka sai ya zama to kafin azumi ya ƙare kana da mai, kana da lada mai tarin yawa da ayyukan alkhairi masu tarin yawa da aikata. Musamman mutum yana iya tsarin cewa za ka yi itikafi a kwana 10. Za mu zo mu yi darasi insha Allah kan ibadun da aka yi so mutum ya baiwa muhimmanci a cikin wata azumin Ramadan. Haka yanzu ga akwai malaman da idan azumi ya kama kahin ya kare su rubuta littafi. Akwai littafin da za ga malami ya rubuta ƙarshen littafi cikin azumin Ramadan ya rubuta shi. Misali, Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di yana da irin wannan ɗabi'a. Da haka dai wannan a dunkule ko a taƙaice yana daga cikin ababen da mutum za ka iya tarban watan azumin Ramadan da shi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.